Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hanna kashi na 14, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin kawo muku daɗaɗɗen novels na wa'azantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa da sauransu. Muna godiya sosai da sosai. Ranar Juma'a ne ranar ɗaurin auren Haisam da Hanna, da misalin ƙarfe 2 na rana za a ɗaura auren bayan an idar da sallar Juma'a. Garin gaba ɗaya ya cika maƙil da jama'a, taron da ba a taɓa yin irinsa ba a garin. Manya-manyan masu kuɗin Kano ne suka halarci ɗaurin auren Haisam. Abokan babansa da 'yan uwansa abin sai wanda ya gani. Har da gwamnan Kano ma gaba ɗaya na wannan lokacin ya halarci wannan ɗaurin auren. Dangin Hanna na nesa da na kusa sun hallara, 'yan garin kuwa da waɗanda aka gayyata 'yan gayyar soɗi duka. Kowa da kowa ya zo domin ya gane wa idanuwansa. Domin kowa ya zo ne domin ya gani ba sai an ba shi labari ba. Babu abin da za ka dinga hangowa a garin sai wasu jibga-jibgan motoci baƙaƙe masu baƙin gilashi, sai kuma fararen shaddoji da tsadaddu. Kowa ɗinki ne mai tsada a jikinsa. Ƙamshin turare har cikin gidajen 'yan garin ma haka za ka yi ta ji kana gani. 'Yan jaridu kuwa ba a magana da na Najeriya da Nijar haka. Gaba ɗaya sun zo ɗaukar hotuna da bidiyo kaset. Ga mahaifin Haisam da na Ramla a kewaye da jama'a. Haisam kuwa kana hango shi ma ba za ka iya ko hango shi ma ba za ka iya yi ba saboda jama'a. Kowa so yake ya gaisa da shi, kowa yana son Haisam ya gan shi, ya san ya zo. Don duk dangantakanka da Haisam ya ce za ku ɓata in har ba ka zo masa wannan ɗaurin auren ba. Kafin ƙarfe 4 har an shafa fatiha an ɗaura auren Haisam. Haisam ya zama mijin Hanna. Allah ya ba da zaman lafiya. 'Yan ɗaurin aure maza ne suka fara shiga motocinsu, masu babura da kekuna su ma suka fara shiga. Kowa yana shiga motocinsu. An ci an sha, an ci an sha, an gyatse sosai, an yi addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya. Haka ango ya dinga ɗauko kuɗi yana raba mutane saboda murnar da yake ciki da farin ciki. Har sai da babansa ya ce ya isa haka sannan ya daina. Maroƙa duk sun cika aljihunsu da kuɗi da goro da alewa da kayan sha da na ciye-ciye duka. Kowa yana sa albarka da fatan zaman lafiya ango da amarya. Bayan maza sun watse ne motocin da za su ɗauki amarya da ƙawayenta da 'yan uwanta don raka ta gidan mijinta suka ƙaraso ƙofar gidan su Hanna. Cikin gidan ma maƙil yake da jama'a. Domin ko Hanna ba ka hangowa, mai bidiyo kaset da ƙyar ya nemo amarya ya haska ta. Hanna ta caɓa ado da wani rantsatsen leshi baƙi mai adon rawayar fulawa. Sannan ta sa gwaggwaron rawaya da takalmi da jakarta duka baƙaƙe ne. Fararen hannayenta da ƙafafuwanta ne sun sha fulawar lalle. Ƙirjinta da ta tada kunnuwanta da hannayenta gaba ɗaya da sarƙar gwalagwalai duka. Babu abin da za ka ji idan ka matso kusa da Hanna sai ƙamshin turaren wuta, don an tsuma ta dukanta da turare. Motar da za a ɗauki amarya kuwa ta fi kowacce tsada da kuma kyau. Hanna ta shiga ita da Hajir matar kawunta da sauran sa'anninta 'yan uwanta, don ita ba ta da ƙawaye ma a garin gaba ɗaya, 'yan uwanta ne ƙawayenta. Tsofaffi suka dinga ɗuruwa a cikin sauran motocin. Kana shiga sai dai ka ji wani sanyin AC ya daki hancinka. Hatta manya-manyan bus ɗin da aka turo musu haka aka cika ta da mutane. Duk yawan motocin da Haisam ya turo sai da wasu suka Suka ragu a waje saboda yawan jama'ar da suke so su je Kano su ga gidan amarya. Motocin suka fara tafiya, sai Hanna ce ta kece da kukanta tana ɗago wa mutane hannu daga waje. Har aka iso Kano, Hanna kuka take yi, su Hajir suna ta lallashinta a kan ta yi shiru. Can ta tuna da mahaifinta, da ma a ce yana da rai ya ga wannan irin ɗauka da aka zo aka yi wa 'yar shi. Haka ya rayu cikin talauci ya mutu a cikin talauci, sai kuka ya daɗa kece mata. Sai da magariba suka isa gidan amarya a wata unguwar jigajigan masu kuɗi a Kano. A can gidan Hanna yake, a can cikin Nasarawa GRA. Haisam ya tsantsara gida wanda duk layin babu gida mai girma irin na Haisam da kyau. Aka wangame jibgegen gate ɗin gidan, motocin duk suka shigo farfajiyar gidan. Amma duk da haka ga fili nan fetal, wasu motocin ma fiye da biyar za su iya shigowa ciki saboda filin farfajiyar gidan babba ne. Fulawoyi ne da shuke-shuke a jikin katangar gidan, ga tsuntsaye nan kala-kala, su ɗawisu, talo-talo da duk an jibge su. Ƙasan da ake takawa ma abin kalla ne kawai na cikin gidan. Gidan ɓangare biyu ne duka iri ɗaya. Ga wani danƙareren gida a tsakiyarsu, sai aka nuna musu gidan Hanna gefen dama suka ɗura a ciki. Ai suna shiga sai suka ga ashe ba su ga komai ba ma a wajen gidan, saboda cikin gidan nan tsaya ma kwatanta shi sai a ɗau kwanaki ba a gama kwatanta yadda gidan yake da kyau ba. Sanyi ne da ƙamshi zai fara dukan fuskar ka, sai walƙiyar tiles da fitilu su fara walle maka idanu. Ka fara cin karo da ƙayatattun kujeru a wani katafaren falo a wajen daga wajen cin abinci mai ɗauke da kujeru da tebur a tsakiyarsu. Gefe guda kuma wani falo ne da za ka taka wata matattakala ta yi ƙasa da kai gefe. Ga makeken kicin nan mai ɗauke da manya-manyan firij da firiza, kuka gas da kayayyakin dai da ya kamata duka a gani a cikin kicin. Hatta cokulan da ke cikin kicin ɗin koraye ne, haka ma fentin shi. Ɗakuna uku ne a gidan, ɗaya a ƙasa, kowane ɗaki akwai gado a ciki. Haka kuma duk wani lungu da saƙo a cikin gidan an ajiye fulawoyi a sama. Kayan kallo kuwa ba a magana. Gaba ɗaya dai gidan cikinsa da wajensa babu abin da ba za ka tsaya ka buɗe baki wajen kallo ba. Tun da Hanna ta shiga gidan kukan daɗi take a zuciyarta kuma tana hamdala, tana yi wa Allah kirari tana gode masa. Ƙarfe 8 daidai bayan duk sun yi salloli ne sai Haisam ya yi wa Hanna waya, ya ce ta shirya ita da ƙawayenta kawai banda tsofaffi da yara, zai turo motoci a zo a ɗauke su. Matar gwamna ta shirya musu liyafa a Tahir Guest Palace har mutane sun fara zuwa, ta yi sauri. Hanna ta shaida wa ƙawayenta, nan fa duk suka fara shiri, ita kuma ta faɗa wanka ta fito ta tarar da Haisam ya aiko da motoci. Da wasu kaya da takalmi da jaka da ribon kalarsu duka iri ɗaya ne. Ya ce in ji matar gwamna ce ta aiko ta ce ta saka kayan. Kayan kansa abin kallo ne, wata shadda ce mai tsada leshi-leshi masu sirfani riga. An yi wa zanin kwalliya da ɗankwalin kayan kuma duk an naɗo shi kamar gwaggwaro. Irin kayan nan ne dai da ake wa laƙabi da ɗinkin Senegal. Na musamman ne ita kawai matan gwamnoni ne suke saka irin kayan saboda tsadarsu. Hanna ta saka kayan nan ta tufke gashinta da ribon kalar kayan, ta ɗaura gwaggwaron kayan. Bayan hoda da jakira da jambaki da ta sha, ta zo ta saka tsadaddun sarƙa da ɗankunne irin kalar kayan. Ga takalmi da jaka su ma kala ɗaya. Sai kowa ya buɗe baki yana kallon kyau daga Allah. Hanna ta zama kamar wata tauraruwa mai haske a cikin taurarin masu disashe haske. Sai walƙiya take yi kawai, abin kallo ne.
Hajir ce ta feshe ta da turarurruka designers kala-kala, sai ƙawayenta suka take mata baya suka fito, suka shiga motocin suka nufi Tahir Guest Palace ne da ke Lamido Crescent. A bakin gate ɗin hotel ne suka iske Haisam da tilin abokanansa suna zazzaune a kan motocinsu suna jiran isowar su Hanna. Hanna na isowa suka buɗe baki suna kallon ikon Allah, ko a mafarki ba su ɗauka za su ga amaryar Haisam kyakkyawa kamar Balarabiya ba. Musamman da suka je ɗaurin aure suka ga wani irin ƙauye ne suka shiga, sai suka ma raina bikin suka ce banda soyayya ma me Haisam zai yi da mata ƙauye a nan. Kawai dai don idonsa ya rufe ne, ashe wannan 'yar ƙauyen ta linka matansu ma na birni haɗuwa da komai. Suna ganin Hanna kamar idan aka yi mata Hausa ba za ta iya mayarwa ba, tsabar babu wata surarta guda ɗaya da za ta yi kama da ta Bahaushiya. Ta ƙaraso ita da ƙawayenta wajen su Haisam. Ta yi wata 'yar siririyar dariya ta duƙa kaɗan ta gaishe su, duk suka amsa. Haisam kam ko amsawa ma bai yi ba, sai ya tsaya yana murmushi ya ƙura mata ido, ya miƙa mata hannu wai su gaisa, sai Hanna ta sa hannu ta rufe ido. Abokanansu gaba ɗaya suka hau cewa ai yanzu Hanna amarya. Komai ya zo ƙarshe, babu kunya, Haisam ya zama mijinki. Haisam ya duro daga kan mota ya riƙe hannun Hanna da abokansa da ƙawayenta suka take musu baya, suka ɗunguma zuwa wani katafaren ɗakin taro wato conference hall inda ake gudanar da liyafar. Ashe jama'a jingim sun taru, isowar ango da amarya kaɗai ake jira. Hall ɗin gaba ɗaya haske ne kamar safiya, ga wani sanyin na'ura mai sanyaya ɗaki. Wasu dogayen tebura ne tafka-tafka aka jejjera a cikin ɗakin taron. Jama'a maza da mata ne duka a zazzaune. Kwalayen lemuna ne da kofunan tangaran da robobi a gabansu. Gefe guda kuma masu kiɗa ne da gangunansu a gefe. 'Yan police band ma suna ta kakkaɗawa a hankali kafin a fara gudanar da biki. Hanna na shiga ta ga idanuwa cinina a kanta gaba ɗaya an tsaya ana kallon su. Tebur guda Ramla ce da ƙawayenta haɗaɗɗun 'yan boko. Duk sun zubo mata ido. Hanna ta ɗago ta kalli Ramla sai ta ga Ramla ta yi mata murmushi ita ma ta mayar mata. Ko da kuwa ta haɗa ido da sauran ƙawayen Ramla sai hararta suke yi mata kawai da kallon banza. Hanna ta sunkuyar da kai ƙasa suka wuce hannunta gam a hannun Haisam suka nufi kan wani ƙayataccen dogon teburi a kan wata matattakala wato high table. An ajiye ƙayatattun kujeru guda biyu irin na ango da amarya, a nan suka zauna sannan kowa ya ɗau tafi. Abokan ango da ƙawayen amarya ne su ma suka samu kujeru suka zazzauna. Babban abokin Haisam wani mai surutu ne mai suna Jibrin, ana ce mai Gibson, shi ne ya zo yake ta jawabi a lasifika. Bayan ya buɗe taro da addu'a ne, sai ya ce ga matar mai girma gwamna nan da tawagarta suna shigowa ta haɗa saboda ita ce dama ta haɗa wannan taron. Kowa ya zauna ya yi tsit ana kallon ƙofar shigowa. Waɗanda ba su taɓa ganin matar gwamna a fili ba suna so su ga yaya take a fili. Waɗanda dama sun taɓa ganinta kuma suna so su ga wane irin kaya ne a jikinta. Musamman ma mata masu tsegumi ana jira a ga wane irin leshi ne yau za ta saka, wace irin jaka kuma za ta riƙe. Don dama an san uwar gidan mai girma gwamna akwai iya tsala kwalliya kuma irin ta haɗaɗɗun 'yan boko 'yan gayu ga kyau. Mai girma uwar gidan gwamna ce ta sako ƙafarta cikin katafaren ɗakin taron, gefenta kuma mataimakin gwamna ne, ɗaya gefen nata kuma wasu daga cikin kwamishinonin gwamna ne su ma sun doshi 10, bayansu kuma wasu mata ne guda biyu suna sanye da riga suit da kuma jaket, wato bodyguard ɗinta ne. Dogon tebur guda uku aka ware mata. Da ita da tawagarta suka zazzauna, ita ce a tsakiya. Kayan jikinta irin na Hanna ne, shi ma ready-made ne, komai sar da na Hanna. Kalar ce kawai ta bambanta, na Hanna green ne, ita kuma matar gwamna ita kuma komai nata pink ne. Hanna ta kalli matar mai girma gwamna ta juyo ta kalli Hanna suka haɗa ido ta yi mata murmushi. Hanna ta juya ta kalli Haisam ta ga shi ma murmushi yake.
Ta ce, "Yaya, amma matar gwamnan nan ta yi kama da wata ƙawata." Haisam ya ce, "Ƙawarki Nusaiba ko?" Ta ce, "Ashe kai ma ka gani, wallahi sak Nusaiba Idris." Ya yi murmushi ya ce, "Ai ba ma kama ba ce, Nusaiba ce ta yi. Nusaiba ce ai, kar na gaya miki ne, sai dai kawai ki ganta." Hanna ta dafe ƙirji don mamaki tana cewa, "Wayyo Allah, yanzu wannan Nusaiba Idris ce, ashe zan sake ganin Nusaiba a rayuwata." Hall ɗin ya cika ya tumbatsa da hamshaƙan matan masu kuɗi. A hankali Hanna ta dinga hango wasu daga cikin ƙawayensu 'yan makarantarsu. Ta hango Rauda ma a zaune a gefen Nusaiba. Ta ce, "Ashe dama Rauda za ta girma ta yi tsawo da ƙiba." Mawaƙi aka gayyato yake cashewa, ƙannen Ramla da Haisam ne suke ta cashewa da Amratu. Sai Jibril mai jawabi a lasifika ya ce a ba wa amarya da ango fili su ma su fito su ɗan cashe. Kowacce ta koma ta zauna. Hanna ta kalli Haisam, shin yana kallonta, ta ji wani nauyi. Yaya za a yi ta fito fili ta yi rawa ita da yaya Haisam a matsayin shi na malaminta, wanda take matuƙar jin kunya? Sai ta ji ya kamo hannunta suka miƙe gaba ɗaya suka fara sakkowa daga kan stage ɗin. Ramla ta aika wani ƙaninta wajen masu kiɗa. Ta aika shi ta ce, waƙar da ya kamata a saka wa amarya da ango idan suka shigo filin shine "In ƙauna ta yi daɗewa, mutuwa ce ke rabawa." Haka kuwa aka yi, police band ɗin suka saka kiɗa da waƙa. Ango da amarya ne kaɗai a tsakiyar fili. Ango ya tsaya cak yana kallon amarya, ita ma amarya a tsaye take. Ta ɗaga kai tana kallon Haisam. Sai hawaye ne kawai yake zubowa daga idanuwanta. Ya sa hannu yana goge mata. Shi ma a hankali hawayen ya fara zubo masa. Sai Ramla ce ta taso ta zo tana zuba musu kuɗi abinka da mata. Sarakan bidi'a, nan fa kowacce tana ji da kuɗi suka buɗe jakankuna suka dinga yi wa amarya da ango liƙi ruwan kuɗi, kai ka ce a nan ne ake haɗa kuɗin. Matar Yaya Habib ce, wato Hidaya, ta fito ta dinga yi wa Ramla liƙin 'yan dubu-dubu a wajen. Ita kuma Ramla tana liƙa wa mijinta da amaryarsa kuɗi. Matar gwamna Hajiya Nusaiba ce ta dinga liƙi, ai kuwa police band ɗin nan da suka ga ruwan kuɗi, sai suka saka himma suka dinga gwangwaje mutane da kiɗa da waƙoƙi kala-kala. Lallai biki ya yi biki. Hanna ta rungume Nusaiba da Rauda sai hawayen farin ciki suke yi gaba ɗaya. Ba a tashi daga taro ba sai ƙarfe 1:30 na dare. Bayan an gama ci an sha sannan aka cashe. Kwanan dangin Hanna biyu a gidan amarya suna shaƙatawa, sai da kawu Ahmad ya aiko ya ce maza-maza su haɗo su dawo su dukansu, kada a rage kowa a can, duka su tarkato su dawo gida. Amma hakan kuma ba a san ransu ba. Hanna kuma kuka ta dinga yi har suka shiga motocinsu suka tafi. A hanya ne dangin Hanna suka ta yi wa iya Haula habaici, ganin duk jikinta ya yi sanyi, ganin Allah ya saka wa Hanna da gidan tangaran ba na siminti ba. Wata kakar Hanna ce ta fara cewa, "Allah ya ba wa Hanna gida, gida kamar ba a duniya ba ma." Wata ta sake cewa, "O, har ake ta tada jijiyar wuya wai ba za a kai Hanna gidan siminti ba, ashe gidan tangaran ma Allah zai bata." Sauran suka dinga tsoma baki suna yaɓa Inna Haula magana. Inna Haula ta yi tsuru-tsuru a zaune a mota. Ta san dai da ita ake, amma kuma ba yadda za a yi, kuma ba sharri ma aka yi mata ba, gaskiya ake faɗa. Bayan tafiyar dangin Hanna ne masu aiki mata suka shigo ɓangaren Hanna suka hau ƙalƙale shi suna wanke su, suka wanke banɗakuna, suka shimfiɗa sababbin zannuwan gado, suka feshe gidan da turarurrukan ƙamshi. Wani kuku ne a kicin yana ta shirya mata abinci kala-kala. Hanna ta yi ƙuri a zaune kawai, katafaren ɗakin da take a sama ita kaɗai sai talabijin, ta rasa me ke damunta, murna take ko kuma baƙin ciki. Ta ji ana kiran sallar magariba sai ta tashi ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta shimfiɗa abin sallah. Ta yi sallar magariba da nafilfilu da ta saba. Ta zauna tana lazumi har sai da ta ji ana kiran sallar isha'i sannan ta tashi ta kawo sallar isha'i.
Tana idarwa ta linke abin sallar ne, ta ji wayar da ke ajiye a gefen gadonta tana ƙara, ta ɗauka. A hankali gami da cewa hello, sai ta ji muryar wani gwagware yana mata turanci ya ce, "Madam, ni ne kukun da ke yi miki abinci. Na miki waya ne don na sanar da ke cewa abinci na jera miki a dining. Zan iya tafiya, babu wani abu da za a sake dafa miki?" Hanna ta ji wani abu bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Abu na farko da ya bata mamaki yau ita ce madam. Ake shaida mata wai an gama abinci ta zo ta ci, in har ma akwai abin da take so a dafa mata ta faɗa. Mamaki na biyu kuma shine ya za a bar garjejen namiji ba ma Bahaushe ba ne ya shiga gidan matar aure yana dafa mata abinci daga ita sai shi, wannan ai ba tsarin musulunci ba ne. Anna ta ce zai iya tafiya. Babu abin da take buƙata ya yi mata, ta ji motsin buɗe ƙofarsa ya fita. Ta zauna a gefen gado ta yi shiru tana tunani. Can ta tuna fa ashe yanzu ita amarya ce, kuma tunda babu kowa wataƙila Haisam ya shigo. Bari ta je ta yi wanka ta sake tsala kwalliya irin ta matan da suka san darajar mazajensu. Ta yi sauri ta faɗa ban ɗaki ta dinga ta tsala wanka, ga sabulai nan kala-kala har da na ruwa. Tana fitowa ta zauna kan madubin da ke shaƙe da kayan shafe-shafe kala-kala, ta fara rangaɗa kwalliya, ta fesa turarurruka a jikinta masu ƙamshi. Ta sha hoda da jan-baki da gazal ɗinta. Ta zubo da gashinta har baya bayan ta ɗaura ribon, ta saka wani dogon siket na jeans da wata yalwar riga. Ta sa wani takalmi mara nauyi mai kama da soson katifa ta fara saukowa daga kan bene. Tana isowa babban falon da ke ƙasa ne sai ta ji wayar da aka ajiye a falon ita ma tana ƙara. Hanna ta ƙarasa kan teburin da wayar take a ajiye, ta sa hannu ta ɗauka, sai ta ji muryar Ramla ce take fara'a ta ce, "Hello amarya, yaya kaɗaici? Ke kaɗai yau kowa ya tafi ya bar ki ko? Kar ki damu, ai rayuwar aure haka take, sai a hankali za ki saba. Amma yau ba zan bar ki ki kwana ke kaɗai ba, zan kawo miki mai taya ki kwana, ga shi nan zuwa." Hanna ta yi murmushi ta ce, "Anti Ramla, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau ƙanwata, ga mu nan zuwa sai mu gaisa sosai." Suka ajiye kan wayar gaba ɗaya. Hanna ta yi jigum a tsaye tana mamakin yadda Ramla take fara'a da nuna mata so da ƙauna. Ta ce a ranta, Allah kenan ya haɗa ni da duk abin da zan ji sanyi a cikin rayuwata. To wa Anti Ramla za ta kawo min ta taya ni kwana? Ni dai ina jin Amratu ce. Kai ko dai Haisam take nufi? Hanna ta dubi matsatsin kayan da ke jikinta ta ga gaskiya ba za ta iya sakewa a gaban Haisam ba. Sai ta koma sama ta ɗoro doguwar riga baƙa mai ɗankwali. Kafin ta sauka sai ta ji muryar Ramla tana sallama a falon ƙasa. Hanna ta sauka tana rangwaɗa ta ƙaraso wajen. Wajen da Ramla take da Haisam ne suke tsaye, ta yi dariya ta ce, "Sannunku da zuwa, ku zo ku zauna." Suka zazzauna dukansu fuskarsu cike da fara'a. Hanna ma ta zauna a kunyace ta gaishe su, suka amsa. Ramla ta ce, "Mun zo mu ci abinci ne don yau a nan za mu ci abinci, in taya ku hira in tafi in bar ku. Ko ba ki yi abincin da mu ba ne?" Sai a lokacin Hanna ta dubi dining table, ta ga ƙaton teburi cike da kayan abinci, manyan food flasks ne a ajiye. Ta yi murmushi ta ce, "Antina, ai ni na isa in ƙin ba ku abinci? Ai ban isa ba, ai da ku aka yi." Suka mimmiƙe suka nufi dining ɗin. Haisam ne a tsakiya, Ramla tana gefensa na hagu, Hanna kuma tana daga gefensa na dama. Suka fara zuzzuba a plate suna ci suna hira. Ba sosai Hanna da Haisam suka ci abinci suka cika magana ba. Ramla ce take ta zuba da surutanta, kawai jinta suke yi suna satar kallon junansu. Bayan sun kammala ne suka dawo kan kujerar falo suka zazzauna suna kallon wani fim da ake yi. Gefensa Ramla na ɗaya gefen kuma. Haisam ne ya nisa ya yi gyaran murya ya ce, "Uwar gida Ramla tare da amarya Hanna, babu abin da zan ce da ku sai godiya, ina muku fatan alheri. Gaba ɗaya har da ni ma a rayuwarmu ta aure, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ramla ke ce babba kuma alhamdulillah kin nuna min halinku na manya na halacci. Babu abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ramla kin kasance mai Mai tsananin hankali da tunani. Don haka don Allah ina roƙonki da ki ci gaba da yadda kika fara, ki ci gaba da nuna wa ƙanwarki soyayya kuma kina nuna mata abokiyar zamanki ce. Ki riƙe Hanna a matsayin ƙanwa, ki nuna mata duk wasu abubuwa da kika ga tana yi wanda ba su dace ba. Ramla ta yi murmushi ta ce, Haisam, ya kamata ka fahimce ni, idan na sa raina na ce zan yi abu, to gaskiya babu mai zuga ni in fasa. Ina son ka da yawa, na ga na dace in so duka abin, na ga ya dace in so duka abin da kake so, don haka na ji har raina ina son Hanna, musamman da na lura Hanna tana da ladabi da kuma son zaman lafiya. Allah ya sa mu zauna lafiya gaba ɗayanmu. Haisam ya juya ya kalli Hanna wacce kanta yake a sunkuye a ƙasa, tana wasa da 'yan yatsanta. Ya yi murmushi ya ce, amarya ke baki ce komai ba. Hanna ta ɗago kai ta yi murmushi ta ce, Allah ya ba mu zaman lafiya kuma zan zama mai biyayya a gare ku, kuma ni tsakanina da ku sai dai godiya, Allah ya saka muku da alheri. Ramla da Haisam suka ce amin. Ramla ta yunƙura ta miƙe tsaye, fuskar ta cike da fara'a ta kalli Haisam ta juya ta kalli Hanna ta ce, To amarya, ga ango nan zan tafi in bar ku sai da safe. Haisam ya ce, uwar gida tafiya za ki yi, bari mu raka ki har gidanki ko? Hanna ta miƙe suka ɗunguma suka fita suka nufi ɓangaren Ramla. Haisam na tsakiya suna tafe suna hira har ƙofar shiga ɓangaren ta suka raka Ramla. Ramla ta yi murmushi ta ce, to rakiyar ta isa haka ku koma, ni dai gudunmawata da zan ba ku a nan ita ce, na ba wa ƙanwata kwana 10 da angonta, ku huta sosai. Hanna ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ta ce, a'a Anty Ramla, kwana biyun ma ya isa. Haisam ya harara Hanna ya ce, maimakon ki yi godiya ko sai dama guduna kike yi ko? Su duka suka tuntsire da dariya. Ramla ta juya ta shiga ta ce, ni dai na bar ku lafiya sai da safen ku. Ramla tana shiga ɗaki ta rufo ƙofar ta sa muƙulli ta ɓame, sai ta sulale ta zube a ƙasa yayin da wani zazzafan hawaye ya dinga zubo mata na tsananin kishi ya kama ta. Saboda tana son Haisam matuƙar so, babu yadda ta iya, dole ta so abin da yake so. Kishi kumallon mata. Haisam da Hanna suka juya suka nufi ɓangaren Hanna. Suna tafiya a hankali suna hira. Haisam ya kai hannu zai riƙe mata hannu sai ya ga ta goce ta yi gefe. Haisam ya yi murmushi ya ce, Allah ya baki haƙuri Hannata, na fasa riƙe miki hannun tun da rowa ake yi min. Suka shigo cikin gidan, Haisam ya ja ƙofar falon ya datse. Haisam ya ce da Hanna, zo mu je sama mu yi sallah. Hanna ta langwaɓe kai cikin siririyar murya ta ce, yaya na yi sallar isha'i tun ɗazu. Haisam ya yi murmushi ya ce, ai nafila za mu yi. Ta miƙe kanta a sunkuye a ƙasa ta wuce gaba. Haisam na biye da ita suka hau sama. Ɗakin Hanna ta wuce kai tsaye ta shiga ban ɗaki. Haisam kuma sai ya shiga ɗaya ɗakin, yana shiga sai ya cire kayansa ya ɗaura tawul ya shiga ban ɗaki don ya sake watsa ruwa. Bayan ya yi wankan ne ya ɗauro alwala, yana fitowa ya wuce wajen wardrobe da ke ɗakin ya buɗe wani ɓangaren, kayan sawarsa ne da kayan bacci. Ya zaɓi wasu kayan bacci masu kyau da laushi. Kamar kayan auduga ne zalla, riga ce gajeriya iya cinya sai kuma dogon wando. Farare ne sal an yi musu fulawa da kalar shuɗi. Sababbi ne gar a ledarsu ya ciro ya saka a jikinsa. Ya juya ya nufi wajen madubi. Bayan ya shafe jikinsa da mai ne ya dinga fesa turarurruka kala-kala wanda suka haɗu suka tada wani daddaɗan ƙamshi. Haisam ya ɗauko kum ya taje gashinsa ya mulke man gashin nan da mai mai ƙamshi. Hakika ko shi da kansa ya san ya yi kyau a daren nan, balle kuma a ce wacce ya yi domin ta. Yana fitowa ya nufi ɗakin da Hanna take zaune, ya shigo ya ce, my love, na barki kina jira na ko? Ta yi murmushi ta ce, ba komai. Baka daɗe ba ai. Ya buɗe wardrobe ya ɗauko wata ƙatuwar sallaya ya shimfiɗa ya juya ya kalli Hanna ya ce, to bismillah, zo bayana ki tsaya, za mu yi sallah raka'a biyu ta godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ranar da muka zama miji da mata da kuma yin addu'a. Allah ya kaɗe mana duk wata fitina ya ba mu zaman lafiya da zuri'a ta gari.
Ko ba haka ba ne? Hanna ta sa hannu ta rufe ido saboda murna da farin cikin da ya rufe ta da kunya. Ta ce haka ne yaya. Ta taso ta zo ta tsaya a bayansa suka tada kabbara harama. Bayan sun idar ne Haisam ya ɗaga hannu sama yana kwararo addu'o'i kala-kala. Hanna tana amsawa da amin, daga ƙarshe suka safa. Haisam ya juyo yana kallon Hanna kallo mai ƙunshe da tsananin soyayya da sha'awa. Ji yake yi tamkar ya haɗiye ta a daren yau. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi mai haɗe da kunya. Ya nisa ya ce, zo nan kusa da ni mana Hanna. Ta matso kusa da shi ta zauna. Ya ce nan kusa da ni za ki matso sosai. Ta sake matsowa dab da shi ta zauna, ya sa hannu ya shafa gefen fuskarta. Haisam ya shafa gefen fuskarta, sai ɗan kwalinta ya zame zai faɗi. Ta yi sauri ta riƙo ɗan kwalin nata ta ɗan ja baya. Ya murmushi ya ce ja da baya ma kike? Na ga dole ki cire wannan baƙar doguwar rigar ma da ɗan kwalin, ki saka rigar bacci ko? Dan da su za ki kwana. Hanna ta gyaɗa kai ta ce, a'a ni da kayana zan kwana. Haisam ya yi dariya ya miƙe ya je ya buɗe wardrobe. Ya zaɓo wa Hanna wata tsaleliyar rigar bacci. Rigar 'yar ƙarama ce iya gwiwa. Kuma ba ta da nauyi, mai shara-shara kalar pink ce. An yi mata kwalliya da wani fulawa mai ɗaukar ido. Hannun rigar ma ɗan siriri ne wanda za a iya ɗaure shi ma. Ya ciro ta daga leda ya miƙa wa Hanna ya ce, kin ga irin wannan ne za ki fi jin daɗin bacci da shi. Tun da ba ta da nauyi. Hanna ta karɓa ta ɗaga rigar don da yaya girman rigar take. Sai ta ji gaba ɗaya ma abin ya ba ta kunya. Ga rigar ba ta da nauyi, sannan tana jin kunyar yaya Haisam ma, yaya za a yi ta sa wannan riga a gaban shi? Tana son Haisam matuƙar so amma ba ta jin za ta iya kwana a gado ɗaya da shi. Zuciyarta na tuna mata yadda Haisam yake da girma da kima a idanuwanta, tamkar wani kawunta take ganin shi saboda ɗawainiyar da ya sha da ita tun tana yarinya. Haisam ya ce ta tashi ta saka kayan. Idan kuma ba za ki iya sakawa ba na taso na taya ki ko? Hanna ta ce a'a, ta miƙe ta tafi can lungun gado ta cire ɗankwalin rigar, ta cire doguwar rigar. Sai matsatsen siket ɗin da riga da suke jikinta. Haisam ya koma kujerar da take gaban madubi ya zauna yayin da idanuwansa suke tsaye cak a kan Hanna. Ta juyo ta dube shi ta ga ita yake kallo, sai ta ɗauki rigar baccin ta nufi banɗaki. Haisam ya ce ina za ki kuma? Cikin muryar kunya a kanta a ƙasa ta ce banɗaki zan je in canja. Haisam ya buɗe baki zai yi magana sai wayarsa ta fara ƙara. Ai kuwa ta yi sauri ta shige banɗakin ta kullo ta sa muƙulli ta ɓame shi. Ya duba ya ga mai yi masa waya sai ya ga Safiyanu ne abokinsa daga Kedi. Ya danna ya ce Safiyanu ya kake? Safiyanu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce dama na bugo ne don in yi tsokana. In dama in tsokana ango da amarya. Haisam ya yi dariya ya ce babu kyau fa, za ka ɗauki alhaki. Safiyanu ya ce tunda baka yi barci ba yanzu taimaka min ka dubo min lambar Shafi'u na Dubai. In ya so sai na baka ka zauna. Yi haƙuri ka bani yanzu saboda gobe zan tafi Dubai ne, ina so in neme shi ne idan na je can. Haisam ya yi ajiyar zuciya ya ce Safiyanu ban da kai wallahi ba zan fita ba a yanzu sai na je mota fa sannan zan dubo maka diary na na binciko ma lambar. Safiyanu ya ce na sani abokina, taimaka min kawai za ka yi. Na san ba abin daɗi ba ne ka fita ka bar amarya a cikin wannan lokacin amma ka yi haƙuri. Ka miƙa min gaisuwa ta zuwa ga ƙanwata Hanna. Suna hira a waya Haisam ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Ya sauko ƙasa ya buɗe ya nufi wajen motoci. Bayan Hanna ta shiga banɗaki ne sai da ta yi wanka sannan ta fito. Ta saka rigar ta dubi kanta a madubi. Ta ganta tamkar wata baturiya, rigar ta yi mata matuƙar kyau sosai da sosai. Wani ribon ne na ɗaura gashi ta saƙale a sakale a jikin rigar. Hanna ta ɗaure gashinta da shi. Sake kallon kanta ta yi a jikin madubi sai ta ga duk ilahirin jikinta Sai ta ga duk ilahirin jikinta yana fitowa a cikin wannan rigar saboda rigar shara-shara ce. Kuma gaskiya ba za ta iya yarda Yaya Haisam ya ganta a haka ba. Ta tsaya ta yi shiru a banɗaki tana tunanin yadda za a yi ta fito a haka. Tana tsaye a banɗakin ne sai ta buɗe wata loka ta gilas da ke maƙale a jikin bango. Ta ga abubuwa ne kala-kala na gyaran baki masu sa baki ya yi ƙamshi, huci kuma ya yi wasai. Ta fara karanta jikinsu ɗaya bayan ɗaya don ta san amfaninsu da yadda za a yi amfani da su. Bayan ta yi brush ne sai ta shiga ɗaukar kowannensu tana amfani da shi. Ta fi minti 15 tana abu ɗaya. Da ta gama ne ta zo ta buɗe ƙofar a hankali ta leƙo ta ga Haisam baya nan. Ta fito daga banɗakin ta sake dubawa ko ina ta ga Haisam baya nan. Ta ɗan ji sanyi a ranta don fargaba da kunya sun ishe ta. Ta nufi gaban madubi nan fa ta zauna tana rangaɗa kwalliya, shafe-shafe da feshe-feshen turare. Hanna ta kalli kanta ta san dole ne Yaya Haisam ya rikice saboda ta yi kyau sosai. Bayan ta gama kwalliya ne ta tashi daga gaban madubin ta tsaya cak a tsakiyar ɗakin. Tana shawara ko ta rufe ƙofa ne da makulli ta yi kwanciyarta ko kuma ta koma banɗaki ta rufe kanta ne. A gaskiya Yaya Haisam ba zai ji daɗi ba, ita kuwa ba ta son ta ɓata masa rai ko kaɗan a rayuwarta saboda Haisam baya bari a taɓa ta, baya bari a yi mata komai. Ba shi da wani buri da ya wuce kullum ya faranta mata ya ganta a cikin farin ciki. Bayan ta gama kwalliya ne ta tashi daga gaban madubi ta tsaya cak a tsakiyar ɗakin tana shawarar ta rufe ƙofa da mukulli. Ji ta kawai an buɗe ƙofa ya shigo, ta tsorata ta ja da baya. Haisam ya ƙura mata ido yana yi mata murmushi ya tura ƙofar ɗakin ya rufe da makulli. Ya nufo inda Hanna take tsaye a hankali. Ya sa hannu biyu ya jawo ta kan ƙirjinsa ya rungume ta tsam. Dukan zuciyoyinsu kawai bugawa suke lokaci ɗaya. Kowannensu yana jin yadda zuciyar ɗan uwansa take bugawa don tsananin farin ciki da suka tsinci kansu a wannan lokaci. Kowanne ƙwaƙwalwarsa na ƙoƙarin tantance masa shin da gaske ne ko kuwa mafarki suke yi. Hanna ta ɗago da kanta a hankali ta kalli Haisam don ta tabbatar shi ɗin ne kuwa. Daidai lokacin shi ma ya ɗago yana kallon ta don shi ma ya tantance ita ɗin ce ko kuma ba ita ba ce. Cikin sayayyen murya Haisam ya ce, "Hanna, ke ce kuwa ko mafarki ne nake yi kamar yadda na saba yi kullum?" Da ƙyar ta iya magana ta gyaɗa kai ta kashe ido. Ya ce, "Abin da nake so in tabbatar kenan don ni ma ina kokwanto a zuciyata." Kafin ta rufe bakinta sai ta ji bakinsa a cikin nata. Nan da nan ta silale ta tsuguna a gaban ta tsuguna ya sa hannu ya ɗago da fuskarta yana mata kallon ido cikin ido. Ya ce, "Kin manta a da gangar jikinki ba ta tare da ni, ruhinki ne kawai yake tare da ni. Amma yanzu gangar jikinki da ruhinki suna tare da ni. Don haka kar ki ji nauyina, ni mijinki ne." Ya miƙe tsaye ya jawo hannunta ya tashe ta tsaye suka zuba wa juna ido. Ta kashe ido cikin zazzaƙan murya ta ce, "Kai ne farin ciki na, abin yarda ta, abin da na fi so a rayuwata na mallaka maka gangar jikina." Ta ɗora kanta a kan ƙirjin shi ta lumshe idanu. Shi kuma ya sa hannunsa ɗaya ya rungume ta, ɗayan kuma yana shafar lallaushan gashin kanta. Haƙiƙa ma'auratan nan yau sun fi kowa farin cikin rayuwarsu. Sun faranta wa junansu rai yadda ya kamata. Duk wani baƙin ciki da suka taɓa ji a duniyar nan gaba ɗaya sun manta da shi. Tsantsar farin ciki ne kawai yake damunsu a tsakiyar gado Hanna ta ji ta yayin da Haisam ya shiga sumbatar ta yadda yake so. Sai a yau ne Hanna ta tabbatar ta yi aure kuma ta samu tsantsan soyayya da yadda ta san tsantsan soyayya da yadda ake yin ta. Shi ma Haisam sai a yau ne ya san ya yi aure don a zuciyarsa a dagule take, hankalinsa a tashe yake idan yana tare da Ramla. Ko da yaushe ba wani daɗi, amma yanzu ya samarwa da kansa farin cikin da baya tsammanin zai sake samun irin shi a cikin duniyar nan. Wannan daren dai ango da amarya ba su samu damar yin bacci ba. Idanunsu biyu aka kira assalatu. Da ƙyar da su dangoshi Hanna ta samu ta zare jikinta daga na Haisam.
Don duk ya ci kwikwiye ta, kamar zai tsaga cikinsa ya zura ta haka yake ji. Ta shiga banɗaki ta sakar wa kanta shaya ruwa yana ruwan zafi. Bayan ta gama wanka sai ta ɗauro alwala ta fito, sai Haisam ma ya shiga. Bayan ta fito ne sai ya saka wata doguwar riga, Hanna kuma ta saka baƙar doguwar riga mai ɗan kwali suka yi sallah jam'i. Ba su bar kan sallaya ba sai da gari ya waye haske kamar ƙarfe 7 na safe suna lazumi da hailala da hamdala ga Ubangijinsu, sarkin sarakuna da ya ba su damar ikon yin aure, saboda suna tsananin ƙaunar junansu. Hanna ta miƙe ta bar Haisam a zaune yana jan carbi, ta fita ta sauka ƙasa ta shiga kicin. Butar ruwan zafi ta jona ta cika filas sai ta fasa ƙwai da yawa ta soya waina masu kaurin gaske ta zuba a faranti ta ɗebo ta hau sama. A kwance a kan gado ta ga Haisam har ya fara ɗan bacci. Buɗe ƙofar da ta yi ne ta tashe shi. Ya ɗago ido ya dube ta sai ya murmushi ya ce, "Daman kicin kika shiga da sassafen nan?" Hanna ta yi dariya ta zo ta ajiye ƙaton faranti mai ɗauke da filet ɗin wainar ƙwan da flask ɗin ruwan zafi. Ta sake fita falo ta ɗauko wani faranti mai ɗauke da kofuna guda biyu da ƙananan cokula na shan shayi. Ta ƙaraso wajen gado inda Haisam yake kwance ta durƙusa har ƙasa cikin sassanyen murya ta gaishe shi. Ya maƙala murya yana kwaikwayon maganar ta ya amsa. Su duka suka tuntsire ta dariya. Haisam ya tashi zaune ya zuro ƙafafuwansa ƙasa daga kan gadon ya jawo Hanna jikinsa ya ce, "Hanna, ai yanzu na fi ƙarfin gaisuwar ina kwana. Ina kwana yaya a wajenki, kin san irin gaisuwar da za ki dinga yi min?" Hanna ta girgiza kai ta ce ban sani ba. Ya ce duk sanda za ki gaishe ni, idan ni da ke ne sai ki zo ki tsotsi bakina ki raɗa min gaisuwar a cikin kunne na. Idan kuma da mutane a wajen sai ki miƙa min hannu mu gaisa. Irin wannan gaisuwar za ki dinga yi wa yayarki Ramla, ki miƙa mata hannu ku yi musabaha sannan ku gaisa. Hanna ta ce zan yadda ka ce insha Allah. Ya murmushi ya ce to na gode my love. Ab na manta ban tambaye ki ba yaya jiya? Hanna ta rufe fuska da tafukan hannunta ta ce shi yasa na ga ya dace ka sha ɗan ruwan ti da sassafen nan saboda na ga ka gaji. Haisam ya harare ta ya ce au ni ne ma na gaji ban da ke ko? To gobe ko ruwan tin ma ba za ki iya tashi ki ɗora ba. Ni zan ga wanda zai iya motsi da safe. Tausayinki nake ji ai. Hanna ta yi dariya ta ce yi haƙuri don Allah, ni ba haka nake nufi ba. Bayan sun gama karin kumallo ne suka koma kan gado suka kwanta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.